Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, a inda yau take 24 ga watan Satumba shekarar 2023. Za mu kutsa Jamhuriyar Nijar, a inda tsamin dangantaka yake ta daɗa faruwa tsakanin gwamnatin Nijar ta sojoji da kuma gwamnatin Faransa, a inda a baya muka kawo muku rahotanni na wato yiwuwar janyewar sojojin Faransa daga Jamhuriyar Nijar. Sojojin mulki dai a Jamhuriyar Nijar sun buƙaci ƙasar Faransa ta fitar da dakarunta su 1,500, a inda 'yan ƙasar suka gudanar da zanga-zanga, suka yi zaman dirshan na kwanaki a Escadre, kuma suka buƙaci sojojin Nijar, wato sojojin Faransa, sai sun fice daga Jamhuriyar Nijar. A baya dai gwamnatin Nijar da kuma sojojin Faransa sun haɗa wata yarjejeniya da gwamnatin Faransa domin wanzar da zaman lafiya a Jamhuriyar Nijar, a yadda take ta samun ƙaruwar wato masu aikin ta'addanci da kuma masu iƙirarin jihadi. A baya dai wannan tasha tamu mai albarka mun kawo muku rahotanni na wannan turka-turka da take daɗa wanzuwa tsakanin gwamnatin sojojin Nijar da kuma gwamnatin Faransa, a inda a baya gwamnatin Faransa ta fitar da wata sanarwa kan cewa ita bata isa ta janye wato dakarunta daga Jamhuriyar Nijar ba har sai shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya sanar da baya buƙatar waɗannan sojoji, sannan sojojin Faransa za su fice daga ƙasar. Wannan hakan ya sa sojojin mulki a Jamhuriyar Nijar suka yi fatali da wannan buƙata ta Faransa. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa kuma yanzu Faransa za ta janye dakaru da kuma jakadanta daga Jamhuriyar Nijar. Yanzu kan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wato gwamnatin Faransa za ta janye dakarunta da kuma jakadanta a Nijar. Wato sojojin Nijar sun yi maza sun yi lale marhabin da wannan sanarwa da Macron, wacce suka kwatanta a matsayin sabon babin wato 'yantar da dakarunsu. Wato Faransa, shugabanta wato Emmanuel Macron ya ce za su janye sojojinsu da jakadunsu a Jamhuriyar Nijar saboda kifar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin demokuraɗiyya da sojoji suka yi. Macron ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi. Sojojin na Nijar sun yi maza sun yi lale marhabin da wannan sanarwa ta Macron, wadda suka kwatanta a matsayin wato babin 'yantar da ƙasarsu. Ba ma buƙatar masu sabon salon mulkin mallaka a ƙasarmu, sojojin na Nijar suka faɗa cikin wata sanarwa. Masu lura da al'amura sun kwatanta wato wannan al'amari a matsayin babban koma baya ga manufofin Faransa a nahiyar Afirka. Juyin mulkin da aka yi a Mali da Burkina Faso ya tilasta ficewar dakarun na Faransa a 'yan shekarun baya-bayan nan a ƙasashen wato Afirka. Ita dai Faransa ta jibge dakarunta a ƙasashen da ke yankin Sahel bayan da ta nemi izinin shugabannin yankin da zimmar yaƙi da ayyukan ta'addanci da masu iƙirarin jihadi. A Nijar tana da dakaru guda 1,500 da kuma wato ta kuma ƙi kwashe su a ƙasar, duk da sojojin mulkin sun nemi su fice tare da jakadan ƙasar wato Sylvain Itté. A 'yan makonnin baya-bayan nan an yi ta kai ruwa rana tsakanin Faransa da Nijar, wacce ƙasar wato Faransa ta reni Jamhuriyar Nijar. Macron ya ce jami'an diflomasiyyar Faransa na rayuwa bisa abincin da ke rabawa sojoji, wato na rayuwa bisa abincin da ake rabawa sojoji yayin da suke maƙale a ofishin jakadancin ƙasar. Wannan sanarwa ta Macron na zuwa ne yayin da sojojin da suka yi juyin mulki suka sanar da shirin rufe sararin samaniyarsu da jiragen 'yan kasuwa da na fasinjoji da kuma na sojoji duk a Jamhuriyar ta Nijar. Wato wannan mataki bai shafi sauran jiragen saman ƙasa da ƙasa ba. Wato wannan sanarwa ta Macron Na zuwa ne yayin da sojoji da suka yi juyin mulki suka sanar da shirin rufe sararin samaniyar ƙasar ga jiragen 'yan kasuwa da na sojojin Faransa. Wannan mataki bai shafi sauran jiragen saman ƙasa da ƙasa ba. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.